Ba komai, mu muna nan za mu taya ka da addu'a, kuma na Allah da Annabi, in dai an ci gaba an haure, kar ka manta da abokanka, don ba ta ni nake ba. Kar ka manta da su, don ni na riga na haure. Kuma duk rintsi duk wuya, kar a yi mafari bakin titi da muka yi ta zama.
Da Allah Kanin Alhaji, da Allah ya min shi da Allah. Kai ana Magana ana mata magana aiki, kana wannan kana.
Dole gaya ma.
Ni ba ma neman aikin ne yanzu matsala ba. Wai ka je neman aiki, wai ba za a ce da kai a'a ba, sai a yi maka kora hali, kora da hali, kora wulakanci.
Oh! Ai ku ka ɗauki rayuwar ku haka dole.
Salamu alaikum.
Amu wa alaikum. Yawa, sanu dai.
Ya a garin?
Lafiya lau.
Madalla.
Yawa, lafiya lau.
Yana bai lafiya.
Lafiya lau.
Ya aiki? Ya hidindimu kuma ya kasuwa?
Lafiya lau.
To madalla. Ran kai dai, ai kai na hango. Mai ɗaki na ce ta haihu. A tana ta asibitin yanzu. Ta haihu, an mata fiɗa, aka cire 'ya'ya uku a cikinta.
Yaya uku?
Uku. Sannan likitan ya cire wani abu gondondon kamar soso haka ɗirkeke, ya ajiye shi a gefenta. To shi ni kuma ga asma. Wannan abin da kan yi nemo numfashin ne wannan. To shi likitan ya ce ba za a taɓa ta ba yanzu sai an kawo 48,000.
To yanzu me kake so?
Malam mai neman taimako. Malam, kana wa gaibu magana.
Miƙa masa.
Likitan ne ya ce in taimaka ba da sai na Ba da 48,000.
Miƙa masa.
Bayan kai dai.
Ok. Duba mun me aka rubuta.
Eh?
Ah, bashi hannunka, 48,000.
48,000 aka rubuta.
48 aka rubuta?
Eh.
Ok. Ba komai. Unguwa linke ta.
To madalla.
A gaskiya dai yayana ya yi tafiya, kuma jibi nake sa ran kuɗi tsantsa. Amma ga wannan, a yi malaji da shi, ka ƙara gaba ka nemi wani taimakon.
Allah sarki.
Yawwa, ba komai. Shi wannan cima zaune ne, ka daina ta tashi. Ni ɗin dai da Allah ya sa ka samu, ka samu.
Eh, gaskiya.
Yawwa.
Gaskiya ne. Ci ma zaune su dai burin su su sha.
No, kar ka damu, ba wani abu, kar ka damu.
Ban Allah. Kuɗin nake jira ka kaɗan bani.
Malam.
Ban gane ba.
Wannan kar ka damu, kayan nan ma ni nake bashi. Ani tun da baka, kar ka damu, kar ka damu da wannan. Su ne cima zaune.
Ci ma zaune ne kenan.
Eh, cima zaune.
Ban Allah, kai nake jira.
Kai.
Kuɗin nake jira.
Kai. Na fi ka bura uba. Wallahi na ƙara na fi ka bura uba.
Wayo Allah ya dama likita ya ce ka taɓa ni. Za a bace ka 10,000, 50,000. Wayo Allah, 50,000. Allah sai ka dubu. Wallahi sai ka dubu.
Yauwa Jawahir. Dama akwai wata magana da nake so mi da ke. Ina so ne za ki raka ni wani waje wanda idan muka je ina mai tabbatar miki da cewa za ki samu kuɗi sosai.
Guri kuma? Me ake yi a wurin?
Ba wani ba ake yi ba, kake wani daga kanki hankali, amma idan mun je dai za ki gani. Kuma na ga ke ma irin kalan wa'inda ake so ne, shi yasa na ce zan ɗauke ki mu tafi tare.
Ba wani abu, insha Allah ba zan baki matsala ba.
Yawwa, shi yasa nake son ki wallahi, kina burge ni. Idan muka je ina tabbatar miki za ki samu sosai. Shi yasa kike burge ni wallahi. Na san harka da irin ku ai babu wani matsala, za mu tafi daidai da ke.
Na shiga uku. Ga yayana can.
Yayanki kuma?
Kuma na san wallahi duk yadda aka yi wasu ne suka faɗa mishi.
Cap.
Zo daga cikin mota. Ina gida aka zo aka same ni aka gaya min cewar kin ɗauki kanwata ga kucan kun fita. Ke baki da wani aikin yi da ya wuce ɗaukar 'ya'yan mutane kina kai su inda za a lalata rayuwarsu ko? Wannan abin da kike yi ba abu ne mai kyau ba wallahi, ya kamata ki tsaya ki yi wa kanki tuna, ki yi wa kanki faɗa. Wallahi tallahi. Haba.
Ai ni na bi ƙarfin na ɗauke ta na kai ta inda za a lalata ta.
To me ya haɗin ki da ita?
Ka tambaye ta ka ji, ai ga ta nan, ka tambaye ta ka je unguwa na ce ta raka ni.
Okay, fine. Idan za ta raka ki unguwa sai ku zo cikin motar kuna wani kuskus. Me ya haɗin ki da kina nufin da kin yi aure kin haihu za ki haifi yarinya kamar wannan ne? Eh? Wannan abin da yake bai dace ba gaskiya, ya kamata ki tsaya ki wa kanki faɗa wallahi. Ki ci gaba da yi. Na rantse da Allah wata ran in muka haɗu da ke ko sai kin raina kuranki. Allah sai kin gane kuranki. Ke kuma wuce mu tafi gida da Allah.
Aikin banza, aikin wofi. Duk zan taimaka mata? Rubbish.
Eh, ga su nan suna yawo a duniya. Ci ma zaune a komai ba sa san gaskiya. Ci ma zaune wani sa'in su yi maka tutiya. Ci ma zaune, ci ma zaune, ci ma zaune, ci ma zaune komai za su yi ba sa gaskiya. Ci ma zaune.
Malam, abin da na faɗa maka baka yadda ba ne? Takaddunka suna da kyau, irin takaddun da muke nema ne mu ɗauki mutum aiki. To amma problems ɗin shine baka da working experience, domin a application ɗinka babu inda ka rubuta cewa kana da working experience na shekara kaza. Kuma at least ya kamata a ce kana da wani.
Ranka ya daɗe, dan Allah dan Annabi ka dubi girman Allah ka taimaka min. Wallahi shekara ta 5 da gama university ban samu aiki ba ne. Da na samu aiki ne da sai in saka working experience. Dan Allah ka taimake ni.
To gaskiyar magana, mu muna neman takaddunka sun nuna a ba za mu iya ɗaukan ka aiki ba, domin muna neman mai working experience na at least 3 years. Kai kuwa baka da ko ɗaya. Theory kake da shi, baka da practical. Kuma shi yanzu wannan matsalar ba za mu iya entertaining ɗinta ba. Don Allah kai haƙuri ka tafi, kar ka ƙara bina da Allah.
Yallaɓai, yallaɓai, dan Allah, dan Allah, dan Annabi ka taimake ni. Dan Allah, dan Allah ka duba girman Allah.
Ka tafi, ba na so nema wulakanci ko in sa a yi maka wulakanci. You go back, please.
Yes! Allah raba mu da wahala.
Yau sani dai. Yau sani dai.
A Manura. Gama garin mugun dan mukulle.
Malam Nura, yau ba wata hadaya ne, ba ni labari.
Wato Bala, yanda na tashi jiya haka na tashi yau. Ba komai. Wallahi gwandon wata wainan ma da ta wanke. Na rantse da Allah, gida fa umma wai na je na ce a bani abinci, wai yau ma ba a girka ba. Ni ina mamakin rayuwar nan. Wato kai Shamsu, ka gode wa Allah. Kana da gurin da zaka je a ɗauka a baka.
Wallahi.
Mu ba mu da inda za mu je ba. Iyayen mu talaka ne, sai wahala.
Ma Nura kenan. Ai haƙuri za ka kira girman kai. Ka koma sana'ar mahaifinka kawai ka ci gaba da yi ana faffaskarawa.
Kai me yasa baka gaji mahaifin naka ba? Kake zuwa kana cewa yayanka su baka. In gadon mahaifin naka zaka koma mana, ai asali ta inda ya fara ake bi.
A'a, bari. Ba a tono in daɗi ya zo ba a tuna wuya, ba wanda yake fatan wuya.
Kai kana sa kati na
Ba harkar gawayi bace ne.
Ba komai. An wato yanzu kai Malam Nura, ka yi haƙuri ma kai sana'ar mahaifin naka. Ai shi mahaifin naka ba ainihin ɗan garin nan ba ne ba.
Kai malam, ba zan yi faskare ba. Ya ubana ya tashi a faskare, ya girma a faskare, ya tsufa a faskare. Duk wahala ka ga ka kalli mahaifina ko aski baya yi kawai sai
Sai ka ta magana al'umma da aka ce kyan ɗaya gaji ubansa.
To ka sani ko kana fara, ko ka sani ko kana fara buli zai izo Najeriya idan kai ɗauke ka sai Ingila. Kai ka can kana faskara.
Kar ka gaya masa ƙarya, Ingila ba a faskare.
Canza maka haja. Ai, za ka yi ne ko kuma raba?
Wai shi yanzu duniyar nan ta canza kenan. Shikenan babu kada wani abu ka yi karatu aiki ya zo ya baka wahala. Yanzu in ba wani ka sani ba ko wani ne ya tsaya maka ko kuma wata alfarma, ba za a ɗauke ka aiki ba.
Can da nake kenan. Wallahi wannan magana da kake yanzu ita na gama a cikin zuciya.
Digiri. Shi ke ai sai ka ci digirin ka. Wai ka yi digiri. An shawara zan baka. Tun da majalisa tana haɗuwa, ko bakin nan ka samu benci kana ka cire girman kana yanka rake kana sayarwa.
Kai, ka san Allah, wallahi in banda ina ganin mutuncinka sai na kukumbura maka baki yanzu. Ni zaka kalla wanda ya digiri a engineering Ce da ni wai in zo in sai da rake?
Onji ne, okay, to ka je a baka sifanu. Ka je a baka sifanu ka dinga kunce kunce.
To kai aikin ne da kai? Kai ka koma sai da mana da ko gida ne mana a guri.
Ni ana ban kuɗi, ana bani. Ni ana bani.
Duk yanda kai da baka, bari in baka shawara shi. Wallahi kana ji kana gani wata ran sai ka je ka ce a baka ba za a baka ba.
To kai Malam Rayanu, ka dan samu ko kamfanin ledan nan mana ka rinka yi musu balantiri. In ya so daga baya suka ga ƙoƙarinka da ƙwazonka, suka ga yadda ka da kwa haka ɗin nan ka wannan, sai su ma su rinka zazzaga ma 'yan kuɗaɗe.
Kyauta?
Kai, kaka raina mutane hankali, kaka raina kanka hankali. Ni za ka kalla graduate irina ka ce wai in je in yi aiki free ba wani abu da za a bani? Ni da nake son in samu aiki babba da zan sai shimfiɗaɗɗiyar mota, in yi aure, in yi gida ƙato, duk in zo ina taimaka muku.
Sai ka je ka fasa banki ka iba.
Eh, to Mu nemo karago.
Ina gaya maka. Wai yanzu tsaya. Mai rogon nan ta wuce ne, an saya mana rogo mana.
Okay.
Ga Alhaji.
An magana kira ai. So siyasa ku tsaya a wahala ku kawai. Ku tsaya a wahala, mu ba abu neman wahala muke ba, kuna abun nan. Ku daina irin wannan, kun ringa sauran abun nan. Kai ga wannan din.
Yauwa, na gode.
Ina in kai ma ɗari ka abun nan.
Ba ni fitsari ne ma ka.
Kar ka damu, gama kanka ai kai ana tare. Muna
Ka 200 nan mu cika ta mu sai rogo. Allah. Allah.
Na na ci war ai mun wannan renin wayo. Ni karɓi 200, ka karɓi 100, ka ce
To bara ka ji, in na samu aiki wallahi nan za ku ga na zo na wuce da zundumemiyar mota. Sai dai kin dinga a kana gefe na ai. Wallahi kana gefe na.
Yawa.
Kawo.
Yawa to.
Allah, duk inda kafata take wallahi kana gurin. Ina gaya maka wallahi.
Ɗauki da Allah.
Allah.
Ɗauke kwalin nan.
Wai me ne ke faruwa ne?
Wallahi malam, ba ni da lafiya. Da Allah ka kai ni asibiti.
Bakin lafiya. To ai matsalar yanzu ne, wato sha'anin kasuwan ne, kin san komai ya tsaya cak. Shekaran jiya ma an aiko min da kaya, har yanzu ba a sami kayan nan sun shiga ba. Kin san kayan da nake karɓa, ni ba jirgi jirgi nake karɓa ni. Da ya zo ya sauka, in jirgi 10 zai sauka na bulawus, duk ni aka turowa. To yanzu jirgi wajen jirgi 20 ne a airport, duk komai sai ta tsaya. Kuma da Dubai ma zan tafi siyo bulawus. To kuma al'amarin dala, canjin dala ya tsaye na bankin nan, na bankin nan mai tulluwa. Na je manajan ya tafi Bauchi, wai mata bakin sai ta haihu. Shi yasa kin san za mu tafi da rarrafe, shi ke zuwa ya kai masa ya samu wani canjin dala ɗin. Ba zuwa siyo bulawus da dala, sai da naira, su naira suke so. Yanzu ne muke an sa ran Allah ya kawo cinikin sallar nan inda ake azumin nan duk idan gangara, sai a san yadda za a yi.
To, malam, ko a abokan kasuwancinka ba za a samu ba a kai ni asibitin nan? Ni fa na san abin da nake ji.
To ni yanzu dai kin san ba na iya rancen kuɗi a hannun mutane. In mutum an gaishe da kuɗi gani ake idan ka ce baka da shi ma sai ki ga kamar ana mai da kai ma mahaukaci, ba a san baka san ma abin da kake ba. Ki bari in Allah sa mangal ya aiko mun da balatsin sa na gurin sa, to sai in ɗauka in kai ki asibiti, in kai ki international asibitin nan international.
To, malam, yanzu ya za a yi da ni?
Kuma Indiya za a kai ki, a kai ki to. A san yadda za a yi. Wai ciwon menene? Zazzaɓi. To yanzu da an yi ƙoƙari an samu wani nonon jaka. Kin san nonon jaka za ki gan shi fari sal, da za ki samu ki ɗika ki cika cikin ki da nonon jaka, ji za ki kin warware fes.
Oh.
Sai abin nan ni zan tafi. Ya haƙuri. Sai na dawo.
Yau wato bari zan kira ki. Ina zuwa minti 2. Ban ce ka fita ka bani waje ba ne? Ban ce ka fita ka bani waje ba ne?
To Hajiya, in fitan baki waje in je ina?
Kun fi so in tafi jin ta yawon maula ne, ina da ku kuma zan je ina tsaya ina maula tsakani da Allah.
Na ga abin naka fa ya fara wuce gona da iri. Me yasa ka baka amfani da hankalin kanka ne? Shi ne baka kuɗin ɗaya kawai yake yi a ƙasa?
To na ji, alhamdulillah tunda kika faɗa haka. Hajiya, to ke kaɗai za ki iya gaya wa yaya dan Allah dan Annaba a can inda yake aiki kamfanin sa sana ofis mana, ni ma a bani ofis mana, a bani ofis mana.
Wato ka ce karen hauka ne ma ya cije shi ko? Da zai ɗauke ka kai ka ofis ɗinsa ya baka matsayi, ya baka mukami, ka je ka lalata mishi dukiyarsa a banza.
Shi ba ofis yake ba, ni ba dan uwansa ba ne, kuma ke ba maman ba ne, ba ki iya gaya masa ya bani ofis ba. Haba. Ni gaskiya ni har ga Allah ne ba wani aiki dan tsaya in je wai ina wani wahalar aiki daban. Gaskiya in dai ana so ni a ga daidai na kawai ki ga yaya wallahi ya bani ofis. To wai dan Allah hajiya na daga kin damu kin ce in fita in fita, to wai in fita in je ina?
Ni ganin ka ne a wannan lokacin ba na so a cikin gidan nan. Kawai ka fita ka tafi inda za ka je.
Alhamdulillah, tunda ba a son ganin na a cika min aljuna, in kin ga na dawo wallahi sun ƙare. Wallahi in na fita wajen nan. Hajiya na. Ai tunda na ga ta yanka wallahi za ta bani. In shigo.
Burinsu su sha jarmiya. Ci ma.